Za mu ci gaba da tafsirin Qur'ani mai girma insha Allahu daga kan aya ta 89 ta suratul Baqara. Walamma ja'ahum kitabun.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
Mun gabatar da bayanin wannan aya a tafsirin suratul Bayyina da kuma wani darasinmu da ya gabata a karatunmu na Fathul Majid. Wato Allah yana tabbatar mana cewa Yahudawa suna sane da zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ita wannan aya Allah yana tabbatar mana ne a cikinta cewa Yahudawa tabbas sun san da zuwan manzon Allah. Shi yasa ya ce walamma ja'ahum kitabun min indina, kuma Allah sa'ilin da littafi ya zo musu daga wajenmu, wato littafin Qur'ani. Sa'ilin da littafin Qur'ani ya zo musu daga wajenmu, musaddiqul lima ma'ahum, littafin da yake gaskanta abin da yake tare da su. Wato littafin Qur'ani yana gaskanta wata magana da take cikin littafin At-Taura. Wa kanu min qablu, kuma sun kasance kafin zuwan Annabi Muhammad. Yahudawa sun kasance kafin zuwan manzon Allah yastaftihuna 'ala alladhina kafaru, sukan yi fatan cin nasara da shi Annabi Muhammad akan waɗanda suka kafurta. Yastaftihuna, wato suna fatan cin nasara. Falamma ja'ahum ma arafu, sa'ilin da abin da suka sani ya zo musu, abin da suna sane da zai zo, sun tabbata da zuwansa. To lokacin da ya zo ɗin, kafaru bihi, sai suka kafirce masa. Don haka kafircin da suka yi wa manzon Allah da gangan ne, ba wasu kafirce wa musulunci akan jahilci ba ne. Don haka fala anatullahi alal kafirin, la'antar Allah ta tabbata akan kafirai. Ya kamata ku sani, asali ƙasar Yahudawa ita ce ƙasar Filistin, wadda ta ƙunshi Isra'ila ta zamanin yanzu. A zamanin da ana kiran yankin gaba ɗayansa da suna Filistin. Wannan ƙasa ita ce asali ƙasar Banu Isra'ila tun kafin bayyanar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. Domin a nan annabawan Allah suka zauna tun daga kansu Annabi Dawud alaihi salam har ya kawo ga kan Annabi Isa alaihi salam. To bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko Annabi Isa alaihi salam, tafiyar Annabi Isa da shekara 71, daga wannan lokaci ne Yahudawa suka fara zuwa ƙasar Larabawa, suka taho ƙasar Larabawa, suka bar ƙasar Filistin, suka zauna a garuruwa kamar guda huɗu. Akwai garin da ake kiransa Taima'u da Fadak da Wadil Qura da Khaibar. Taima'u, Fadak, Wadil Qura da kuma Khaibar. To akwai kuma 'yan tsirarun ƙabilu waɗanda suke zaune a garin Madina, kamar ƙabilu guda uku, akwai Banu Nadir, Banu Quraiza da kuma Banu Qainuqa. In ka duba littafin Asira na Ibn Ishaq a mujallar na farko shafi na 62, ko tafsirin Ibn Jarir at-Tabari a mujalladi na biyu shafi na 237, Asim bin Umar bin Qatada al-Ansari, wannan ɗan sahabin manzon Allah ne. Yace haddathani ashyakun minna, akwai dattawan mu tsofin musulmai na Madina suka ba da labari, wanda shi wannan yana ɗaya daga cikin 'ya'yan sahabbai, shi da yake ruwaito wannan labarin. Yace ya ji a wajen dattawan Madina, sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suna cewa lam yakun ahadun min al-arabi a'lama bi sha'ni rasulillahi minna. Duk ƙasar Larabawa Babu Larabawan da suka fi sanin Annabi Muhammad zai bayyana kafin ma bayyanarsa irin mutanen Madina. Wato Larabawan da suke garin Madina suna sane da cewa Allah zai turo Annabi Muhammad. Larabawan da suke zaune a garin Madina suna sane da cewa lallai akwai wani annabin Allah da Allah zai turo shi, a Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace dalilin da yasa mu Larabawa Madina muke sane da zuwan manzon Allah, kana ma'ana Yahudun, saboda akwai Yahudawa tare da mu. A garin Madina akwai Yahudawa. Wa kanu ahla kitabin, su ko Yahudawan nan suna da littafi. Wa kunna ashaba wasan, mu kuwa masu bautan gumaka ne. Yahudawa suna da littafi, mu ko matsafa ne, muna bautan gumaka. Wa kunna idza balagna minhum ma yakrahuna, sai kasance idan muka yi musu wani abin da ba su ji daɗi ba, su Yahudawan nan bakin da suke garin Madina, idan mu Larabawa mazauna garin muka kuntata musu ko muka yi musu wani abu da ya bata musu rai, kalu sai su riƙa cewa inna nabiyyan yub'asu al'ana, akwai wani annabin da za a turo shi kwana kwanan nan, kwanan nan akwai annabin da zai zo. Qad adalla zamanuhu, zamanin sa ya matso ya kusa. Nattabi'uhu, idan annabin nan ya bayyana za mu bi shi, in ji Yahudawan. Za mu karɓe shi lokacin da ya zo, za mu karɓe shi hannu biyu, fa naqtulukum ma'ahu, sai mu haɗa kai da shi mu yaƙe ku, ku Larabawan nan, qatla adin wa iram, irin kisan da aka yi wa Adawa mutanen Annabi Hudu, wato sai mun yi dalilin barin ku garin nan. Yahudawan su suke faɗin haka. Da yake su suna da littafi, littafin Attaura, kuma cikin Attaura Allah ya bayyana siffofin manzon Allah. Domin haka Yahudawan Madina suna sane da cewa Allah zai turo Annabi Muhammad. To ko da dan wani abu ne ya dan auku tsakaninsu da mutanen Madina Larabawa, dan saɓani in ya shiga tsakani sai su ce a ai kwanan nan annabin ƙarshe zai zo, ba kuna ganin kuna da yawa ba ne, mu ba mu da yawa, bari annabin nan ya zo, yana zuwa za mu karɓe shi, in mun karɓe shi mun san garanti ne za mu ci nasara, sai mun kore ku a ƙasar nan. Yan rigima kaɗan ta aku sai sun faɗi haka. A to kaga Larabawa dai suna tsincan ire-iren waɗannan kalmomi daga bakin su. To akwai annabin da zai zo, za ku haɗa kai da su, da shi annabin nan ku yaƙe mu. Suna cewa qatla adin wa iram, irin kisan da aka yi wa Adawa. Adawa su ne mutanen Annabi Hudu, saboda mugunta, wato irin kisa, irin halakawa da aka yi ma Adawa, irin ta za mu yi muku idan wannan annabin ya zo. Umar bin Qatada al-Ansari, wanda ɗan sahabi ne yake ba da labarin nan, babansa sunan shi al-Imam Qatada, al-Qatada al-Ansari, sahabin manzon Allah, wanda ake kiransa Abu Qatada. To ya ce falamma ba'atha Allahu rasulahu, ana nan a kwana a tashi sai gashi ko Allah ya turo Annabi Muhammad. Tun muna jin jita-jita Allah ya aiko Annabi Muhammad a garin Makka, har labari ya yaɗu cikin Madina. To da ji dama mu mun riga mun sani, Yahudawa nan suna cika baki da cewa annabin zai zo, in ya zo za su riga mu karɓansa, saboda su yaƙe mu su kore mu a gari. Don haka mu muna da yaƙinin zuwan manzon Allah. Da labari ya tabbata cewa manzon Allah ya bayyana, ittaba'nahu, sai muka bi shi, sai muka riga Yahudawa karɓansa. Wa kafaru bihi, su kuma sai suka kafirce masa. Shine sai yake cewa fafina wallahi wa fihim anzalallahu, a dalilin mu Larabawan Madina da kuma Yahudawa da suke zaune a garin Allah ya saukar da wannan aya ta suratul Baqara. Awalamma ja'ahum kitabun min indina musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qabli yastaftihuna 'ala allazina kafaru. Min indillahi, na'am. Awalamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qabli yastaftihuna 'ala allazina kafaru. A lokacin da littafi ya zo musu, kafaru bihi, sai suka kafirce masa. Bi ma'ana falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Gashi da kafin zuwan littafin, kafin zuwan Annabi Muhammad, Yahudawa suna cika baki ga Larabawan Madina. To yanzu da littafin ya zo sai suka kafirce masa. Shine Asim bin Umar bin Qatadah al-Ansari yake cewa wallahi a dalilin mu Larabawan Madina da kuma Yahudawan da suke ganin Madina Allah ya saukar da wannan aya.
A cikin kitabu sira na Ibn Hisham a mujallar na farko shafi na 547, Abdullahi bin Abbas, Allah shi kara masa yarda, ya ce innal Yahuda kanu yastaftihuna ala al-Aws wal Khazraj bi rasulillah qabla mab'athihi. Manyan kabilun Madina su ne al-Aws da kuma al-Khazraj. Sun kasance suna fatan su ci nasara akan Yahudawa, suna fatan su ci nasara akan waɗannan kabilu na Madina albarkacin manzon Allah. Wato idan annabi ya bayyana za su karɓe shi, in sun karɓe shi za su yaƙi al-Aus da kuma al-Khazraj, manyan kabilun Madina. Abdullahi bin Abbas ya ce falamma ba'athahu Allah, lokacin da Allah ya aiko shi min al-Arab, domin su Yahudawa suna tamani annabin zai zo daga cikin kabilarsu ne Banu Isra'il. Abin da yasa suka yi ƙaura kenan daga ƙasarsu suka dawo garin Madina, saboda sun karanta Allah zai turo annabin ƙarshe zai hito daga ƙasar Larabawa. Sun karanta, yana rubuce a littafinsu. Annabi Isa ya bayyana, ya jaddada, sai suka ce to ka san kowa yana fatan a ce annabi na ya fito daga zuriyarsa. Shine suka yi ta ƙaura suna dawowa yankin Larabawa, saboda idan Allah ya tashi turo annabin, tunda dai duk annabawa da ake turowa daga Banu Isra'ila ne, shi ma wannan dole dai daga kabilansu ne. Amma idan sun zo ƙasan suka zauna, in Allah ya tashi turo wannan annabin sai ya fito daga zuriyarsu, sai ya fito daga gidan wannan. To in ya fito daga gidan wannan kaga ya ci nasara. Ashe duk tunaninsu ba wai daga Larabawan zai fito ba, zai fito daga kabilar Banu Isra'il. Abdullahi bin Abbas ya ce falamma ba'athahu Allahu min al-Arab, shi ko Allah da ya tashi turo annabi Muhammad sai ya turo shi cikin Larabawa, sai ya fito Balarabe. Ba a taɓa samun annabi ko Balarabe, wannan abu ya dame su. A'a, annabawan da duka Banu Isra'il ne sai wannan. Galibin annabawan da aka turo bayan Annabi Ibrahim sun fito ne daga zuriyarsu. Akasarin annabawa da kake samun labari ba Larabawa ba ne, za ka samu gabanin bayyana Annabi Ibrahim alaihi salam aka turo su. Na'am, akwai annabawa da dama da Allah ya aiko, wanda shi kaɗai ya san yawan su. Wannan abu sai ya dame su, ganin cewa ba Banu Isra'ila ba ne, kafaru bihi, sai suka kafirce masa. Wa jahadu ma kanu yaquluna fihi, suka yi gardama, suka musanta duk abin da suke faɗa da a kansa. Sai mutanen Madina suka yi mitin, musulman Madina, Mu'azu dan Jabal da Bishr bin al-Bara. Bishr bin al-Bara ɗin nan shine muka karanta labarinsa, wanda Bayahudiya ta sa guba a abinci ya ci ya mutu. Lokacin da manzon Allah ya zo garin Madina, Larabawa da suka ƙi musulunta, a Yahudawa, sai Larabawan da suka musulunta daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam aka samu mutum uku: Mu'azu dan Jabal da Bishr bin Bara da Dawud bin Salama. Suka ce ya kamata mu je mu samu Yahudawa nan mu tambaye su dalilin da ya sa su musulunta ba. Suka zo wajen da Yahudawa suke, suka ce musu: ya ma'ashara Yahud, ya ku taron Yahudawa, ittaqullaha, ku kiyaye Allah, ku ji tsoron sa, wa aslimu, ku musulunta. Faqad kuntum tastaftihuna alaina bi Muhammadin, da fa ku ne kuke fatan ku ci nasara akan mu ta yaki, in Muhammadu ya bayyana za ku bi shi. Wa nahnu ahlu shirkin, mu da arna ne masu bautan gumaka matsafa. Wa tukbiruna na, kuna ba mu labari bi annahu mab'usun, cewa Allah zai aiko Muhammad. Wa tasifunahu bi sifatihi, kuna siffanta mana shi yadda siffofinsa suke. Sai gashi yanzu Muhammad ɗin nan ya zo, mu mun bi shi, ku kunki. Ya kamata ku ji tsoron Allah. Waɗannan mutane uku suka same su. Ɗaya daga cikin malaman su ana kiransa Sallamu bin Mishkam, yana daga kabilar Banu Nadir, Yahudawan Madina. Sai ya ba su amsa, in ce musu: a ma ja'ana bi shay'in na'rifu, shi Muhammadu ɗin nan bai zo da wani abu da muka sani ba, wanda muke gaya muku zai zo ba shi ba ne. Wa ma huwa billazi kunna nadhkurukum lahu nadhkuru lakum, wannan Muhammadin da ya zo ba wanda muke gaya muku zamanin sa ya kusa ba ne, saboda haka ba shine muke tamanin zuwan sa din ba. Shine Allah ya saukar da wannan aya: falamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala allazina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'anatullahi 'alal kafirin. Kaga mutanen da suka zauna a ƙasar Larabawa shekara 449 kafin zuwan Annabi Muhammad, Abin da ya kawo su ƙasar Madina kenan, abin da ya kawo su ƙasar Larabawa kenan, tun daga bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salam da shekara 71 suke zaune a ƙasar Larabawa don jiran bayyanar Annabi Muhammad shekara 449. Amma da Annabi ya bayyana, ya tabbata cewa ba daga zuriyarsa yake ba, kafaru bihi, sai suka kafirce masa. Sun san komai game da zuwan Annabi Muhammad. Musamman abin da ya ƙarfafa zuwan su ƙasar Larabawa shine bayyanar Annabi Isa alaihi salam. A lokacin da Annabi Isa ya bayyana, ya sake gaya musu irin abin da yake cikin littafinsu, kamar yadda Allah ya gaya mana a cikin Qur'ani a suratul Saf. Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'il.
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم، إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يديه من التوراة، مصدقا لما بين يديه من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد.
لما بين يديه.
فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Wato zuwa Annabi Isa alaihi salam ya ƙara tabbatar musu abin da suka karanta a cikin littafin su na Taura, cewa Allah zai turo Annabi Muhammad. Da Annabi Isa ya zo sai ya ce musu, ya bani Isra'il, inni rasulullahi ilaikum. Ya ku bani Isra'ila, ni manzo ne na Allah zuwa gare ku, musaddiqan lima baina yadayya. Na zo ne don in gaskanta abin da ke gabana na littafin At-Taura ɗin nan, min at-Taurati, ina tabbatar muku abin da ke a cikin At-Taura haka ne, na zo ne in gaskanta shi. Kuma a cikin At-Taura an gaya muku akwai wani annabi zai zo, to ni ma ina tabbatar muku wannan. Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Ina yi muku albishir da wani manzo da zai zo a bayan na tafi, sunansa Ahmad. Kaga suna sane da zuwan manzon Allah. Dama akwai a littafin su, gashi kuma Annabi Isa ya tabbatar. To bayan tafiyar Annabi Isa shekara 71 shine sai suka ce to bari su zo wannan ƙasa. Ba su dai yadda da Annabi Isa ba. Shi yasa Allah ya ce falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Annabi Isa da ya taho musu da dalilai, duk abin da ya na mu'jiza sai su ce sihiri ne. Malaman su da suke garin Madina wato sun yi mitin tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da labarin zuwansa ya tabbata cewa lallai fa Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga wannan lokaci suka fara yin mitin suna ganawa. To akwai ɗaya daga cikin malamansu da ake kiransa Al-Husayn bin Salam, wanda aka ce yana cikin jikokin Annabi Yusuf alaihi salam. Ka duba littafin tarihi na Albidaya wan Nihaya na Ibn Kathir a mujallar na 3 shafi na 211. Ibn Kathir ya kawo cikakken labarin wannan da yake ɗaya daga cikin malaman Yahudawa da suke garin Madina kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Husayn bin Salam. Labarinsa yana cikin Albidayatu wan Nihaya. Yake cewa lamma sami'tu bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da labari ya iso garin Madina, aka ce Annabi ya zo ya bayyana, araftu sifatahu, ya ce to tun kafin ma labarin ya iso ni na riga na san siffar manzon Allah, wa ismahu, na san siffansa, na san sunansa, wa zamanahu, na ma san zamanin da zai bayyana, komai na sani. Allazi kunna natawakkafu lahu, ya ce ai abin da ma ya kawo mu garin nan kenan, shi muke jira. Don haka mun san sunan Annabi Muhammad, mun san siffarsa, mun kuma san lokacin da ma Allah zai turo shi da ma gurin da Allah zai turo shi, saboda komai Allah ya bayyana a cikin littafin su. Da kansa yake ba da labarin nan. Yace to na sani makastu musirran lidhalika, sai na ɗauki lokaci ina mai ɓoye wannan ilimi da nake da shi. Na yi ta ɓoyewa famitan alaihi, na yi gum, na yi shiru, ba ni gaya ma kowa. Malaman su suna da wannan. Malamai Yahudawa sukan iya ɓoye wani ilimi su ki gaya ma mabiya. Bare kuma da yawa Yahudawan duk suna sane da zuwan manzon Allah, saboda abin da ya kawo su ƙasar Larabawa kenan.
Yace ina nan ana nan a haka hatta qadima Rasulullahi al-Madina, har dai manzon Allah ya kaura daga Makka ya dawo Madina. Falamma nazala bi Quba, a sa'ilin da manzon Allah ya sauka a Quba, inda ake kiransa Quba, a nan ne manzon Allah ya sauka kafin ya ƙaraso garin Madina. Ya fara sauka a wata kabila da ake kiransu Banu Amr bin Auf. Da ya sauka a gurin ya ɗan yi kwanaki, sannan manzon Allah ya ƙaraso garin Madina. To lokacin da annabi ya sauka a Quba, aqbala rajulun, sai ga wani mutum ya tinkaro Madina, ya taho Madina, hatta akhbara bi qudumihi, yana albishir cewa lallai fa annabi Muhammad ya iso garin Madina. Yana shela, yana bin unguwa unguwa yana sanarwa. Kuma abin sha'awa da za ku sani shine lokacin da manzon Allah ya tashi daga Makka zai zo Madina, labari ya iso garin Madina cewa manzon Allah yana zuwa. Domin haka da Yahudawan da arna duk kowa na ƙoƙarin ya gaya manzon Allah yake, saboda tuni dama labarinsa ya daɗe a garin Madina, su suna sane da zuwan shi. Don haka sai aka fita taransa. Mutum na farko da ya hangi annabi Muhammad ba Yahude ne. Mutum na farko ya hau tsaunin da ya fi kowane tsauni tsawo, wanda ya fara hangen annabi Muhammad na tahowa ba Yahude ne, ba Balarabe ba ne. Kun ga ashe suna da sha'awar zuwan manzon Allah domin suna sanar da zuwansa, abin da ya kawo su ma kasan kenan. Daga lokacin da ya sauka daga kan wannan dutse ya rugo a guje shigo Madina yana Muhammadu fa ya iso, Muhammadu fa ya iso, wanda kuke jira nan gashi nan ba Yahudan. Shi bai san yana tona asiri ba ne. Lokacin da ya shigo garin Madina yana sanarwa, wa ana fi ra'si nakhlatin li a'malu fiha. Al-Husayn bin Salam ya ce ina kan wata bishiyar dabino ina aiki a gonata. Wa ammati, sannan akwai wata ‘yar uwar babana, wato babata Khalida bintul Haris. Akwai wata ‘yar uwar babana tahti jalisa, ita kuma tana zaune a ƙasan wannan bishiyar dabino. Ni ina saman bishiyar ina aiki, ita kuma tana ƙasan dabino a gonata. Ina can kan dabinon nan. Falamma sami'tu al-khabara bi qudumi rasulillah, a sa'ilin da na ji labari shi wancan mutum yana shaida cewa ai manzon Allah ya iso, kabbartu daga kan wannan bishiyar dabino sai na doka kabbara, in ji shi wannan malamin Yahudu. Yace sai na yi kabbara. Faqalat li ammati hina sami'at takbiri, ita wannan babatawa da take zaune a ƙarƙashin bishiyar dabino ta ji kabbaran da na yi. Dukan su fa Yahudawa ne, bare kuma shi fitaccen malami ne ma na Yahudu, babban malamin Yahudu a garin Madina. Sai gashi yayi kabbara yana kan bishiyar dabino, ita wannan babarsa tana kasan wannan dabino, sai ta ce khayyabaka Allahu, Allah ya kunyata ka, in ji tsohuwar babarsa. Ta ce Allah kunyata ka, wallahi law kunta sami'ta bi Musa bin Imran qadiman ma zitta. Wallahi da Musa dan Imran ne ka ji labarin ya iso garin nan, ya tinkaro garin nan zai zo, abin da zaka faɗa bai wuce irin wanda ka faɗa ɗin nan. Har kai kabbara saboda kaji Muhammadu zai zo. Wato da Musa dan Imran, kun san Annabi Musa alaihi salam, wato shine nasu, banda shi ba ruwansu da wani annabin Allah. Da Musa dan Imran ne kaji labarin yana zuwa, ba za ka yi abin da ya wuce haka ba. Ashe kun ga Yahudawa ma sun sani kabbara babban abu ne, kuma ashe abu ne wanda yake da dadde. Shi musulmi, musulmin kirki, idan wani abu mai faranta rai ya same shi kabbara yake ko tasbihi, Allahu akbar ko subhanallah ko alhamdulillah, irin waɗannan kalmomi suke fita bakin mutumin ƙwarai. Malaman Yahudawa ma haka nan suka sani. Yace sai na kabbara da ta faɗi wannan, faƙultu sai na ce mata ai amma ya ke baba. Ya sauko daga kan dabino ya zo ya same ta, ya ce baba, ta ce na'am. Ya ce kin ga wannan mutumin da ya zo? Ta ce eh. Ta ce huwa wallahi aku Musa bin Imran wa ala dinihi. Mutumin nan da ya zo garin nan, wallahi na rantsa miki da Allah, dan uwan Musa ɗin nan ne, kuma akan addinin Annabi Musa yake. Bu'isa bima bu'isa bihi, an aiko shi da irin abin da aka aiko Annabi Musa da shi, saƙon su duk iri ɗaya ne. Kun ga malamin kirki ne. Sai ta ce mar ai ibn akhi, a huwa an-nabiyyu alladhi kunna nukhbaru annahu yub'athu fi nafsi sa'a? Ko dai shine annabin da ake ba mu labarin cewa a wannan lokaci da muke ciki lallai akwai annabin da zai bayyana kuma wanda muke jira.
Fa qultu, sai nace mata na'am shine. Fa qala, sai tace to fa zaka idan lalle kabbaran da kai kai daidai kenan. Kun ga ya shirye zuciyarta, ya ja hankalinta, kuma sai Allah ya fahimtar da ita, da yake yana da kyakkyawar zuciya. A in ka duba Sahihu Sunan na Imam Tirmidhi, babi na 45, hadisi na 1855, ya ce to lokacin da manzon Allah ya taho dai farko ya sauka a garin Quba, a ƙauyen Quba. A wannan lokaci ƙauye ne, amma yanzu Quba da Madina duk gari guda ne. A lokacin a nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara sauka. Da ya sauka a nan ya gina masallaci, aka fara sallah a gidan wani da ake kiransa Kulthum bin al-Hind, wanda Kulthum bin al-Hind ɗin nan bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar Quba ya iso Madina, shi ya ci gaba da limanci a wannan masallacin, wanda shine masallacin farko da manzon Allah ya gina, masallacin Quba. Bayan isowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Kulthum bin al-Hind ya ci gaba da yin limanci a wannan masallaci da Annabi ya gina, wanda shine mutanen Quba suka yi gayya suka zo cikin garin Madina suka kawo karansa. Ya Rasulullah, mun kawo karan limamin da ka bar mu ka bari yana ci gaba da sallah a wannan masallacin da ka gina. Me ya karar da kuke yi a kansa? Shi wallahi akwai abin da yake wanda ba mu taba ganin kayi ba. Me yake yi kenan? Suka ce to shi duk sa'ilin da zai sallah sai ya karasa da kulhuwa. Mu wannan abin ba mu taba ganin kayi ba har ka bar garin nan. A'a, to kai dama ba su iso da shi ba, ƙara suka fara kawowa. Sai ya ce to ku je ku tambaye shi ina dalilin da yasa yake abin da bai taba ganin na yi ba, dan me zai yi wani abu a sallah wanda ko ni ban yi irinsa ba. Suka zo gida aka tambaye shi, to mun je kai karanka gurin Annabi Muhammad. Kaga suna da ƙoƙarin tsaya ma sunna. Limamin su yayi wani abin da ba su taba ganin an yi ba, Annabi yayi ba, tunda Annabi da shi ya kawo addinin, kuma har ba ƙauyen su ba su ga Annabi yayi haka ba. Tunda ko shi wannan mutum yayi wannan abin, to za su je su yi tambaya. Suka yi tambaya, manzon Allah yake ku koma ku tambaye shi ina dalilin da zai sa yayi abin da ni ban yi shi ba. Suka dawo suka ce to mun yi karan ka fa. Ƙara na eh, akan me? Saboda kai in kana sallah kullum sai ka ƙarasa da kulhuwa, kuma mu har Annabi ya bar garin nan bai taɓa yin haka ba. To mun kai ƙaran ka, ya ce a tambaye ka wai me yasa kake yi? Yace ku je ku gaya masa saboda ina ƙaunar kulhuwan nan, shi yasa nake cika sallah da ita. Shine suka zo suka gaya wa manzon Allah haka, sai Annabi ya ce to ku je ku gaya masa Allah da yake ƙauna a dalilin kulhuwa shi ko yana ƙaunarsa. Bai ko bari ba, ya ci gaba da yin kulhuwarsa. In dai ya gama sura to sai ya kawo kulhuwa a ƙarshe. Allah shi ƙara masa yarda. Kulthum bin al-Hind mai masaukin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a Quba na ‘yan kwanaki kaɗan. Bayan gama zamansa a garin Quba ya yi kwana kamar 17, in ji malaman tarihi. Sannan manzon Allah ya yi himma ya kamo hanya ya iso garin Madina. Al-Husayn bin Salam ya ce lokacin da manzon Allah labari ya iso daga Madina cewa yanzu fa zai shigo gari, ai gari kowa sai hita yake tare manzon Allah. To mu ma Yahudawa fa ba mu zauna baya ba. Yace ni ma ina cikin waɗanda suka tafi ribibi na ganin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa kuntu fi man fajala. Yace muna tafe, ni ba abin da nake so illa in sa Annabi a ido na in ga ya fuskarsa take. Malami ne. Kokari na kawai in ga fuskar manzon Allah. Yace to lokacin da Annabi ya shigo Madina aka ce ai gashi nan gashi nan, falamma ra'aitu wajhahu, da ganin fuskarsa, araftu anna wajhahu laysa biwajhi rajulin kazzabin, na tabbata fuskar nan ba ta mutum makaryaci bace. Saboda shi malami ne, malami ne bare kuma na Yahudu, fitaccen malami. Yace da ganin fuskar Annabi Muhammad na tabbata wannan fuska ba ta mutum makaryaci bace. Yace to na ga na farko, na ga siffa, saura kuma in ji kalmar da za ta fito daga bakinsa. Yadda na ga siffarsa ba ta makaryaci ba ce, ina buƙatar kuma in ji maganarsa. Maganar makaryaci daban take. Sai ya matso. Ya ce lokacin da na matso, fakana awwala ma sami'tuhu yaqulu, kalmar farko da na ji Annabi yana faɗa shigowansa Madina, Cewa yake, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, afshu salama, ku riƙa yaɗa sallama tsakanin juna, wa at'imu ta'ama, ku riƙa ciyar da talakawa abinci mana, wa sallu bil laili, ku riƙa sallah cikin dare, wan nasu niyamun, lokacin mutane na bacci. In kun yi waɗannan abubuwa, tadkhulu jannata bi salamin, za ku shiga gidan aljanna a cikin natsuwa, wato a cikin aminci. Waɗannan su ne kalmomi da na fara ji sun fito daga bakin manzon Allah. Ganin annabi ya yi masa tasiri a zuciya, maganar manzon Allah ma ta yi masa tasiri. Ya ku mutane, ku riƙa yaɗa sallama. Ka yi tunani, mai ƙoƙarin shirya al'umma ƙoƙari yake haɗe kansu, ba raba kansu ba. Duk mutumin da kaga ƙoƙarinsa ya raba kan jama'a, to ba shiriya ce ya zo da ita ba. Matuƙar shiriya mutum yake tafe da ita, zaka samu ƙoƙarinsa haɗe kan al'umma. Manzon Allah kafin ya zo garin Madina, Larabawa sun fi shekara 100 suna yaƙi tsakanin juna. Shekara 100. Shekara 100 kafin bayyanar Annabi sallallahu alaihi wasallam suke yaƙi da juna, Al-Aus da kuma Al-Khazraj. Sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho garin da ya same shi a rikice. Babban matsalar da manzon Allah zai tara a garin Madina shine rabuwan kai. Don haka abu na farko da ya kamata ya ƙoƙari shine ya ga ya haɗe kan mutanen garin. Don haka kalmarsa ta farko a shigowarsa garin Madina ya ce, ya ku mutane, ku yaɗa sallama a tsakanin juna. Don babu abin da yake maganin saɓani, yake maganin wato gaba da ƙiyayya a tsakanin mutane irin kalmar nan ta assalamu alaikum. Sallama kalma ce wadda take maganin rigingimu tsakanin al'umma. To an daɗe ana yaƙi da juna, na haɗu da kai sai na ce assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku, kaga babu adawa tsakanina da kai kenan ko? Wannan kalma ta taimaka wajen haɗe kan Larabawa a garin Madina bayan zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi yana shigowa Madina, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, afshu salama, ku yaɗa sallama a tsakanin juna, wa at'imu ta'ama, kuma ku ciyar da abinci, ku riƙa ciyar da mutane abinci, wa sallu bil layli, ku riƙa sallah cikin dare. A wata riwaya aka ce wa silul arhama, ku sada zumunci, ku riƙa sallah cikin dare, wa nasu niyamun, lokacin mutane suna bacci. Idan kun yi waɗannan abubuwa, tadkhulul jannata bi salamin, za ku shiga aljanna cikin natsuwa, wato ba tare da wahala ba. In ka duba Fathul Bari na Ibn Hajar a mujallar na 7 shafi na 695, ya ce lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya iso garin Madina, hankalin Yahudawa ya tashi. Mutumin da suke ta faɗa zai zo fa, to gashi ya zo. Larabawa nan bisa dukkan alamu fa gashi sun karɓe shi, kuma abin da ya kawo mu ƙasar nan kenan. Sai suka yi mitin, me ya kamata mu yi? Suka ce to duk yadda za a yi fa ya kamata mu tura mutum guda da zai je tabbatar mana shi ɗin ne ko ba shi ba ne. Idan ko shi ne, to gaskiya mu yi ƙoƙari mu bi shi, don abin da ya kawo mu kenan. In ko ba shi ba ne, to mu san yadda za mu yi zama mu tsakaninmu da wannan. Sai kenan suka ce to gobe sai a tura mutum. Washe gari sai suka zaɓi wani malamin su ana kiransa Abu Yasir bin Akhtab. Sai dai kuma shi asali ba jinin Banu Isra'ila ba ne, Balarabe ne ya rungumi Yahudanci, kuma ya yi ilimi a Yahudancin, ya zama yana cikin manyan malamansu. Suka ce Abu Yasir, kai za ka tafi ka ji mana maganganun Muhammadu ɗin nan, in ka jiyo ka zo mana da bayani da kuma hangenka, me ka gani a kai. Ya tafi ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ji maganganunsa, ya kuma ga siffarsa, ya lura da ɗabi'unsa. Shikenan ya dawo, aka sake haɗuwa aka yi mitin. Bayan wurin taro ya cika sai ya ce musu ati'uni ya bani Isra'ila, ku yi min biyayya duk abin da zan gaya muku ya ku yan uwa. Fa inna hadha an-nabiyyu alladhi kunna nantaziru, kun ga wannan wallahi shine annabin da muke jira. Na ji maganarsa, babu ko shakka magana ta annabin Allah ce. Na ga siffarsa, wallahi siffar nan ta annabin Allah ce. Na lura da ɗabi'arsa, ɗabi'arsa ma ta annabin Allah ce. Domin annabi ba shi da girman kai. Abin mamaki shine lokacin da manzon Allah ya sauka a Quba, Mutane daga garin Madina zuwa ake, don kafin manzon Allah ya zo Madina babu gida ɗaya da ya saura a garin face musulunci ya shiga. Tuni musulunci ya gama da garin kafin ma manzon Allah ya taho Madina, shi yasa annabi ya fifita hijira ya koma Madina. To sai ana sha'awar a ga manzon Allah. Lokacin da manzon Allah ya zo Quba, mutane fa sai ta dadowa ake daga cikin gari ana zuwa Quba. Kun san abin mamaki, da suka zo suka samu ga annabi na zaune ga Abubakar. To Abubakar yana da furfura, sai suka ɗauka Abubakar ɗin ne manzon Allah. Kowa ya zo sai ya gaisuwa wajen Abubakar, shi manzon Allah yana gefe yana zaune saboda tawali'u ba amma gane shi ba. Ashe kun ga siffa daban da shari'a. Ba a siffanta mutum a ce ai wane yana da siffa ta shari'a. Da a ce akwai siffar shari'a da ba a manta manzon Allah ko? A'a, kowa ya zo sai ya faɗi sannu da zuwa ya Rasulullah, Abubakar ya amsa, duk ya damu. A'a, to ganin gashi da furfura da kasumba da wane ne, shi ma manzon Allah yana zaune a gefe, shi kuma manzon Allah ba shi da furfura. Ana nan kowa ya zo ya gaisa ya zauna, kowa ya zo ya gaisa ya zauna. Can sai na Abubakar ya ga abin fa ba na karewa ba ne. Ga rana ta fito, annabi na ta karɓan gaisuwa, har rana tana bugun manzon Allah yana ta zufa, annabi dai bai tashi ba. Sai na Abubakar sai ya ɗauki mayafinsa ya tuɓe, sai ya je ya rufe kan manzon Allah. A wannan lokaci da Abubakar ya haka suka ce, oh, wannan ne manzon Allah. Kaga duk da ba a gane ba saboda tawali'u da rashin girman kai. Ya ce musu wallahi mutumin nan annabin Allah ne. Shikenan yana gama faɗa ya wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, kun gani da yake kabilan su ɗaya ko? Ke balarabe ne, kaji ya ce wai annabi ne. Oh, wai da yake balarabe ne, saboda haka ya yi son kai, shi yasa ya ce annabi Muhammad gaskiya ne, dan kabilar su ɗaya. To ba mu yadda ba, ba za mu bi shi ba. Al-Husayn bin Salam, wancan malami na Yahudu, ya ce to bayan manzon Allah ya sauka a gidan Abu Ayyub al-Ansari, hankalinsa ya kwanta. Ranar sai na tashi na tafi gunsa. Hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisi na 3938. Ya tafi ya ga manzon Allah, ya ga bayi da siffa ta makaryaci. Ya ji maganar manzon Allah, maganar dai ba ta yi kama da ta makaryaci ba. To saura abu ɗaya ya rage masa kafin ya musulunta. Shi wannan ba Yahuda, shi yana yi ne domin kansa ba don Yahudawa ba. Saboda haka duk mitin ɗin da ake bai dame shi ba. Sai da ya bari manzon Allah hankalinsa ya kwanta a gidan Abu Ayyuba, ya taho, sai ya sallama, manzon Allah ya karɓa masa, ya ce inni sa'iluka an salatin, na zo ne in maka tambaya akan abubuwa guda uku. La ya'lamuhunna illa nabiyyun, babu wanda ya san amsan abin da zan tambaye ka sai annabin Allah. Idan ka bani amsa na tabbata kai annabi ne. Na farko, ma awwalu asharati sa'a, menene abu na farko cikin alamomin tashin kiyama? Me abu na farko da zai auku daga cikin alamomin tashin kiyama? Sannan na biyu, wa ma awwalu ta'amin ya'kuluhu ahlul janna, idan yan aljanna aka tattara su aka shigar da su aljanna, lokacin yan aljanna suke shiga aljanna, wace liyafa ce ta farko da Allah yake musu? Wani abinci ne na farko da Allah yake ba su a matsayin karɓan baƙi, wato liyafa ga 'yan aljanna? Sai na uku, wa ma balul waladi yanzu ila abihi aw ila ummihi, me yasa idan an haifi yaro sai yayi kama da ubansa, wani yaron kuma yayi kama da uwarsa? Ina so ka gaya min amsan abubuwa guda uku ɗin nan. Babu wanda ya san amsan tambayoyin nan guda uku sai annabin Allah. In ka bani amsa to na tabbata kai annabi ne. Sauran abin da ya rage min kenan kawai. Yana rufe baki sai manzon Allah ya murmushi, ya ce akhbarani bihi anif Jibrilu anifan, ai ɗazu ɗazun nan mala'ika Jibrilu ya zai bani labarin amsar, kamar dai an san kana tafe, ɗazun nan mala'ika Jibrilu ya zo ya gaya min amsa abubuwa uku ɗin nan. A Jibrilu kace zaka aduwul yahudu min mala'ika, ai cikin mala'iku ba maƙiyin Yahudawa irin Jibrilu, shi ya kawo maka labarin nan. Allah yake cewa qul man kana aduwwan li Jibrila.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Wanda ya kasance makiyi ne ga mala'ika Jibrilu, fa innahu nazzalahu ala qalbika, shi dai Jibril ɗin nan ne ya saukar da wannan abu a zuciyarka. Musaddiqan lima bayna yadayhi, Qur'anin nan yana gaskanta littafin da ya gabace shi, wa hudan, kuma Qur'anin nan shiriya ne, wa bushra lil mu'minina, albishir ne ga masu imani. Wanda fassarar wannan ayar yana ma tafi kusa nan insha Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to zan baka amsan tambayoyi uku nan da kai min. Tambaya ta farko da kake cewa ma awwalu ashratu sa'a, menene abu na farko daga cikin alamomin tashin kiyama, wato sa'ar ƙarshe? Na'am, an ce abu na farko, amma ba haka ake nufi ba, wato ana nufin alama ta ƙarshe wadda daga ita sai tashin kiyama. Sai aka ce awwalu ashrati sa'a, bi ma'ana na ƙarshe da aukuwa shine kenan cikin manya, domin daga ita ba abin da ya saura sai illa kawai mala'ika ya busa ƙaho. Manzon Allah ya ce fanarun tahshuruhum min al-mashriqi ila al-maghribi, wata wuta ce da Allah zai turo a wannan duniya. Wannan wutan za ta kori mutane daga gabacin duniya sai ta haɗa su da yammacin duniya. Daga yammacin duniya sai daga gabacin duniya sai ta haɗa su da yammacin duniya. Wuta ne Allah zai turo a ƙarshen duniyan nan. Daga wannan wutan babu wata kuma babbar alamar tashin kiyama da ta saura illa busa ƙaho. Shi yasa yake cewa ma awwalu ashrati sa'a min ashrati al-kubra, domin alamomin suna da yawa, akwai manya akwai ƙanana. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari mujallal na 13 shafi na 82 ya ce iradatu ta'mimil hashr, da aka ce wutan za ta tattara mutane gabas zuwa yamma, ba wai a yamma za a yi tashin kiyama ba, ko a'a gabas za a yi tashin kiyama kaɗai. La khususal mashriqi wal maghrib, iradatu wato innama hiya iradatu ta'mim lil hashr, ana nufin kenan za a tattara 'yan adam a waje guda kafin a tada duniyar nan. Akwai abubuwa muhimmai da ya kamata mu sani, wannan magana ce mai tsawon gaske. Muhimman abubuwan nan su ne, na farko, wannan abin da mala'ika ya gaya wa Annabi Muhammad, amsar da mala'ika Jibril ya ba wa manzon Allah game da tambayar Al-Hussein bin Salam. Ita wannan wutan da Allah zai turo ta ba a lahira ba ne, a nan duniya ne. Gado Fathul Bari mujalla na 11 shafi na 380, da kuma sharhu Sahih Muslim na al-Imam Nawawi a juz'i na 17 shafi na 194, ko a tazkira na Imam al-Qurtubi shafi na 198, ko al-Nihaya fil Fitan wal Malahim littafin Ibn Kathir shine mujalladi na farko shafi na 230, at-tazkira na Imam al-Qurtubi. Malaman sunna sun tabbatar da cewa wannan wutan za ta auku ne a ƙarshen duniya, ba a farkon kiyama ba, a ƙarshen duniya. Abu na biyu shine wato hadisi ya zo cikin Sahihu Muslim a babu zikir Dajjal. Ka duba babi na Sahihu Muslim da ya magana akan siffofin Dujal, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa wannan wutan da za ta bayyana, a lokacin da za ta bayyana babu musulmi, duk duniya kafirai ne, ba musulmi ko guda ɗaya. Domin manzon Allah ya ce Allah zai turo wata iska, ita wannan iska tana da daɗi, za ta fito ta yankin Yaman, wata iska ce mai laushi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fata'khudhuhum tahta abatihim, wannan iska in ta kada, in ta shiga ƙarƙashin hammatan musulmi, fataqbibu ruha kulli muslimin aw mu'min, duk mutumin da yake musulmi ne ko mumini ne, to Allah zai amshi ransa. Allah zai turo wata iska a ƙarshen duniyar nan, wannan iska za ta amshi, za ta ɗauki rayukan masu imani da musulmai. Shi yasa Annabi ya ce ruha kulli muminin wa muslimin, mutumin da yake musulmi ne Allah zai amshi ransa, wanda yake mumini ne Allah zai amshi ransa. Wa yabqa shirarul nasi, manzon Allah ya ce a shararun mutane su za su saura a duniya. Waɗannan ashararun mutane gaba ɗayan su kafirai ne, ba musulmi ko guda. To waɗannan mutane ne wutan nan za ta bayyana a wannan zamani a kansu, Allah shi kare mu. Abu na biyu shine wannan wuta za ta fito ne ta yankin Yaman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana haka nan. Hadisin Yana Sahihul Jami'in, hadisi na 3603, hadisin Abdullah bin Umar. Manzon Allah yake za ta fito ne min Adan, madinatun fil Yaman, a wani gari da ake kiransa Adan, wani birni da yake ƙasar Yaman, wanda wannan birnin yana nan har yanzu. Manzon Allah yake daga wannan birni ne wannan wuta za ta fara fita, amma za ta game duniya ko ina. Sannan a Sahihu Muslim da kuma Musnad na Imam Ahmad, hadisi na 6871, hadisin Abdullah bin Amr, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da inda za a tara mutane. Manzon Allah yake za a tattara mutane ne gabas da yamma, kudu da arewa. Yanhazu nasu ila muhajir abihim Ibrahim. Za a kai mutane ainihin gurin da kakan mutane din yayi hijiran farko, shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Lokacin da Annabi Ibrahim ya hijira daga ƙasar Iraq, don mahaifarsa kenan. Annabi Ibrahim alaihi salam asali mutumin Iraki ne. Da yayi hijira daga Iraki ya ce inni muhajirun ila rabbi sayahdin, ina mai kaura zuwa ga Ubangiji na, Allah zai shirye ni, zai zaba min gurin da zan tafi. Sai Allah ya zaɓa masa a ƙasa mai tsarki, ya ɗauke shi da ƙasar Iraq ya kai shi ƙasar Filistin, ita ce ake kira ƙasa mai tsarki, ƙasar Kudus. To nan ne za a tattara mutane kafin a yi tashin kiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yake cewa satakhruju narun min Hadramaut aw min bahari Hadramaut qabla yawm al-qiyama tahshuru an-nas. Wuta za ta fito daga yankin Hadramaut, wanda za ta kora mutane, ta tattara su kafin a yi busa cikin ƙaho, kafin a yi tashin kiyama. Wannan wuta za ta tara mutane zuwa ƙasar Filistin, ƙasa mai tsarki, wato ƙasar Qudus. A nan za ta tara mutane sannan a yi busa cikin ƙaho. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana yadda siffan tafiyan za ta kasance. Manzon Allah yana cewa wasu za ka ga mutum biyu akan dabba, mutum uku akan dabba, wa arba'atun ala ba'irin, mutum huɗu akan raƙumi, wa asharatun ala ba'irin, sai ma ka samu mutum 10 akan raƙumi guda. Ana dai tafiya, kuma ba hali ka ce ba za ka yi tafiyan ba. Taqilu ma'ahum haythu qalu, in gajiya ta kama mutane, tafiya ta yi tafiya da rana, mutane za su huta, ita ma wutan sai ta tsaya, mutane su huta saboda kar ta matsa musu. Amma in ta tabbata kun huta, sai ta rarake su, shi ne aka kama tafiya. Wa tabitu ma'ahum haythu ma batu. Manzo Allah yake kuma in an kai inda wutan ta tabbata ya kamata mutane su huta su kwana, sai wutan ta dakata. Dama mutane suka ga wutan ba ta zuwa, ya ce to yanzu alamar dai an ba mu sarari kenan mu kwanta. To ya su kwanta. Gari na wayewa wutan ba ta sauraron su, za ta aukan musu kawai, sai su kama tafiya. Wasu na gudu, manzo Allah ya ce wasu suna tafiya, wasu gudu suke. Shine wani yake tambaya manzon Allah ya ce ya Rasulullah, a ce mutum biyu za su hau kan raƙumi, mutum uku, ina ababen hawa sun ƙare ne? Kamar yadda kai yanzu za ka yi tambaya ina mota, ina jirgin sama, ina babur, ina keke. Kafin a yi tashin kiyama, a aƙidar musulunci, aƙida ta sunna, duk wata na'ura da ka san sani sai ta bar aiki. Wannan ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya ce ina dabbobi? Sai manzon Allah ya ce yulqillahu al-afata ala bahari, Allah zai jefa wata annoba akan dabbobi. Duk wata dabba da ɗan adam ke iya hawanta, Allah zai jefa mata wata annoba, ba za ta yi aiki ba. Hatta la ya baka baharun, raƙumi ɗin nan baka samun sa sai ka wahala. Manzon Allah yake hatta innar rajula la yakuna lahu al-hadiqa al-mu'jiba, zaka ga mutum yana da wata babbar gona wadda yake sha'awar ta, yake take wato mai kyau, gona mai kyau, yana samun amfani a jikinta. Fa yu'tiha bi sharifi, in ya ga mutum yana da raƙumi, tsohon raƙumi, tsoho tukub, sai ya ce in baka gonan nan ka bar raƙumin nan ma. To wa zai karɓi gona? Kowa yana gudu, ga wuta na tafe. Manzon Allah ya ce fala ya qadiru alaiha, bai iya samu. Dukiyarka zaka ɗauka ka ba da saboda ka samu raƙumi, manzon Allah ya ce wallahi baka samu, saboda komai na duniya a wannan lokaci aikin banza, ba a son shi, tun daga wuta na tafe. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam Al-Husayn bin Salam ya masa wannan tambaya, manzon Allah ya bashi amsa, yace alama ta ƙarshe, bayanin ta yana da yawa, wato shine yake nufi da alama ta farko, ita ce wannan wuta da za ta bayyana, wanda daga bayan wutan ba abin da ya saura illa tashi kiyama. Yasa manzon Allah yake cewa alaihim taqumu sa'a.
Akan waɗannan kafirai ne kiyama za ta tsaya. Allah ka kare mu. Manzo Allah ya ce tambayar ka kuma ta biyu, ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 3938, ya ce amma awwalu ta'amin ya'kuluhu ahlul janna, da kake tambaya menene abincin farko da 'yan aljanna za su ci, liyafa ta farko da za a yi ma 'yan aljanna, fa ziyadatu kabidil huti, wato wani ɗan ƙari ne da yake jikin hantan kifi, shi ne Allah Maɗaukaki zai yi dafa shi, bi ma'ana a yi ma 'yan aljanna liyafa a kiyama. Kar ma ka riƙa tunani yaya kuma hantar kifi, ba ma fa kifin ba, hanta na kifi, kuma ba ma hantan kifin ba, ziyadatu kabidil huti, akwai wani ɗan ƙari a jikin hantan kifin. Ka duba Fathul Bari, Ibn Hajar yake hiya al-qit'atul munfarida al-mu'allaqa fil kabidi, ba hantan kifin ba, akwai wani ƙari kaman ƙari, wato wata tsoka ce ta fito daga jikin hantan kifi, tsokar ƙarama ce. To ita wannan tsokar ita ce abincin 'yan aljanna na farko, wato ita ce Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi wa 'yan aljanna liyafa da ita. Yaya kenan za a dafa? A'a, wani irin kifi ne wannan kuma ka bar wa Allah sani. Tambayar dai da aka yi kenan, ko manzon Allah ya ce yau ga amsa, tunda ba a nan za a ci kifin ba ko? Sai na dalilin ka sani. Sai ya ce to amma tambayar ka ta uku, to amma waladu, ka ce yaro, don me yasa yaro kan ɗauki siffan uwarsa, wani yaron kuma ya kama da ubansa? Ta ina ake samun wannan? Sai manzo Allah ya ce to fa idza sabaqa ma'ur rajuli ma'al mar'ati, idan maniyin namiji ya riga a maniyin mace, na za alwalad, sai shi wannan mijin ya ja siffan ɗan, wato ɗan sai ya ɗauko kamansa. Manzo Allah yake wa idza sabaqa almar'atu ma'a ar-rajuli, idan ko matan ne maniyin ta ya riga na namiji, na za'atul walad, sai ta janye kamannin wajen yaron, wato sai ɗan ya ɗauko kamanta. Akwai bayani mai tsawo game da wannan, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta dalilin da kan sa mutum ya ɗauko kaman uwarsa ko kaman ubansa. Akwai hadisai masu ɗimbin yawa, ba hadisi guda ba ne. A taƙaice dai Annabi ya bashi amsa, amma in ka duba Sahihul Bukhari da Sahih Muslim zaka ga waɗannan hadisan suna da ɗimbin yawa. Yace masa to ka ji amsa da yasa yaro kan yi kama da ubansa ko ya kama da uwarsa. Wani ma yaron ba zai ɗauko kaman ubansa da uwarsa ba, sai a ɗauko kamannin kakansa na shida, wanda shi kansa uban ma bai taɓa ganin kakan ba, sai a ɗauko a bama ɗan. Don haka ba sharaɗi ba ne ɗanka ya ɗauko kamanka ko ya ɗauko kaman gyatumarsa, ba sharaɗi ba ne. Da fatan mu gane. A Sahihul Bukhari hadisi na 3911, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi wannan amsa, ya ba shi amsa ta farko ya gamsu, amsa ta biyu ya gamsu, amsa ta uku ya gamsu, yana gama faɗa sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Na shaida ba abin bauta sai Allah, kuma na shaida kai manzon Allah ne. Saboda abubuwan da duk yake buƙata yanzu sun cika. Ya ga siffar manzon Allah, ba siffar makaryaci ba ce. Ya ji maganar manzon Allah, ba maganar makaryaci ba ce. Sannan ya zo ya yi wa Annabi tambayoyi, waɗannan tambayoyi kuwa ya karanta su ne a littafin Attaura. Tambayoyi ne masu wuyan amsa, matuƙar ba annabi ba ne ba wanda ya san amsar su. Kaga ashe ya gwada maka mutumin yayi nisa a ilimin Attaura. Tunda Annabi ya bashi amsoshin, yanzu ya gamsu, sai ya musulunta. Yana musulunta, manzon Allah ya ce mai sunanka? Ya ce Al-Husaini. Ya ce daga yau sunanka Abdullah. Shi yasa ake kiransa Abdullah bin Salam, malamin Yahudu. Da musuluntarsa kafin ya tashi sai ya ce ya Rasulullah, innal Yahuda qaumu buhtin, kaga yan uwana Yahuda wannan masharranta ne, miyagun mutane ne, ba zan so wani mutum ya ji labarin na musulunta ba tukuna, sai ka je gaban taro ka tare Yahuda wannan, fas'alhum anni, ka tambaye su game da ni. Shin a cikin taro ka kai tambaya waye wane a cikin ku? Ina son su ba da shaida a cikin taro, jama'a kowa ya san matsayina, saboda duk magana da za su yi daga baya a kaina ya zamanto alheri, kada ya zama sharri. Idan suka ba da kyakkyawar shaida a kaina a cikin taro, to mawuyaci ne daga baya kuma duk wata kalmar da za su faɗa na ɓatanci a kaina ce tasiri. Ina son ka taimake ni da wannan. Manzon Allah yake ba komai, ce na yarda, ka taimake ni. Fas'alhum anni qabla an ya'lamu bi Islami, fa innahum in ya'lamu anni qad aslamtu, in sun san na musulunta, Qalu fiya ma laysa fiya, za su faɗi wata magana a kaina abinda kuma ba ni yinsa, za su faɗi cewa ina yi, wato za su yi min sharri. Sai annabi ya bari ranar suna cikin wani wurin taron su, ranar bikin su, akwai wani biki da suke. Manzon Allah ya bari sun haɗu, da suka haɗu sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wajen wannan taron. Yana zuwa ganin sa kuwa duk sai suka yi shiru ana sauraron shi, saboda suna daraja manzon Allah tunda ya samu karbuwa a garin Madina. Wuri da ya ce musu, ya ma'ashar Yahudu, ya ku taron Yahudu, aruni isna ashara rajulan, ku nuna min mutum 12. Kun san zuriya 12 na banu Isra'il, to ku nuna min mutum 12 da za su musulunta, yashhaduna Allah ilaha illallah, waɗanda suka shaida ba abin bauta sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma su shaida cewa Muhammad manzon Allah ne. Ku ciro mutum 12 kawai da za su yi kalmar shahada. In kun yi, ni kuna muku alkawari, ya huttu Allahu an kulli yahudiyyin tahta adimi sama'i al-ghadab allazi ghadiba alaihi. Allah zai yafe ma duk wani bayahudan da yake ƙarƙashin rumfan sama, in dai saman nan tana masa rumfa, bayahude ne, to Allah zai yafe masa wancan fushin da yayi tun akan kakannin kakannin kuɗin nan. Da za ku bani mutum 12 kawai su musulunta, to Allah zai ɗauke fushin nan da ya yi muku tun daga kakanninku. Mutum 12 kawai. Sai suka yi shiru, ba wanda ya cewa annabi kala. Annabi ya sake cewa, ya ku banu Isra'il, ina so ku nuna mu mutum 12 yashhaduna Allah ilaha illallah, yashhaduna annahu la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, waɗanda za su shaida cewa ba abin bauta sai Allah ko Muhammad Manzon Allah ne. Idan aka samu mutum 12, ya hutu Allahu an kulli yahudiyyin tahta adimi sama al-ghadab alladhi ghadiba alaihi, Allah zai yafe ma dukkan wani bayahudi wannan fushi da ya masa. Ba su tanka wa manzon Allah ba. Annabi ya sake faɗa sau uku, bakinsa uku, ba wanda ya ce markala, wato a shiru ma amsa ne, ba za mu musulunta ba mu. Ta wuri ya yi tsit, suna jiran me annabi zai faɗa na uku. Kun san manzon Allah yana da hikima, dama annabi ya san ba musulunta za su yi ba, ai ya dai faɗa ne dan ya ji hankalinsu, kowa ya shiru. Sai da annabi ya tabbata wuri ya yi shiru, sai annabi ya ce, ayyu rajulin al-Husayn bin Salam fikum? Kun san al-Husayn bin Salam wani mutum ne a cikin ku? Ya ina matsayinsa, mutumin kirki ne ko mutumin banza? Sai suka ce, a khairuna wa ibn khairina. To ai a cikin mu ba wanda ya fi shi, kuma babansa ma haka, zamanin da ya rayuwarsa ba wanda ya fi babansa. Wa afdaluna, shi ya fi mu duka garin nan. Wa ibn afdalina, kuma babansa da shi ya fi duka Yahudawa. Wa sayyidina, da haka shugabanmu ne, wa ibn sayyidina, dan shugabanmu. Wa a'lamuna, shi ya fi mu ilimi, wa ibn a'lamina, kuma babansa ma shi ya fi wato zuriyar banu Isra'ila ilimi. Don haka wannan babban mutum ne. Faqala, sai annabi ya ce, ara'aytu min aslama Abdullah bin Salam, shin kuna ganin da Abdullah bin Salam ɗin nan da Al-Husayn ɗin nan zai musulunta? Kuna ganin wai annabi yana faɗa ya suka katse mar hanzari, a'azahu Allahu min zalika, kar ka karasa maganan nan, kar ka karasa, Allah ya tsare shi, Allah ya tsare shi. Wannan da nan sun katse hanzarinsa. Hasha lillahi ma kana li yuslima, bayyuwa yaushe zai musulunta? Sam ba zai musulunta ba. Annabi ya bari yadda suka yi shiru, sai ya ce, yabna salamin ukhruj alaihim, ina Ibnu Salam, fito. Sai Abdullahi ibn Salam ya fito cikin taro. Faqala, sai ya ce, ya ma'ashar yahud, ya ku taron Yahudu, ittaqullaha, ku kiyaye Allah, ku ji tsoron sa. Fa wallahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah wanda ba abin bauta face shi, innakum la ta'lamuna annahu rasulullah, dukkan kuɗin nan kun san cewa wannan mutum manzon Allah ne, wa annahu ja'a bi haqqin, kuma kun sani ya zo da gaskiya. Da gangan kuke haka. Ai da faɗin haka sai suka katse hanzarinsa shi ma, kababta sharruna wa ibn sharrina, makaryaci, kaga masharranci cikin mu, babansa da ya fi kowa sharri a cikin mu, kaga nan da na sun canza. Faqala, sai ya juya ya kan da annabi, sai ya ce, to haza ma kuntu akhafu ya rasulullah, kaji ko abinda nake jin tsoro, shi yasa nace ka faɗa a gaban jama'a.
Nan da nan har sun canza shaidan su suka bani. Shine sai Allah yake qul ara'aytum in kana min indillahi wa kafartum.
قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya ce qul ara'aytum, yanzu kun gani, in kana min indillahi, idan ko musulunci ne ya zama daga wajen Allah yake, wa kafartum bihi, gashi ku kun kafirce masa, wa shahida shahidun min bani isra'ila ala mislihi, ga mai shaida daga zuriyar banu Isra'ila ya fito ya ba da shaida kwatankwacin abin da nake faɗa muku, musuluncin nan gaskiya ne. Fa amana, shi sai ya musulunta, wastakbartum, ku kuma kuka yi girman kai. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, lalle Allah bai shiryar da aikin mutane azzalumai. Daga wannan lokaci Abdullah bin Salam ya zan cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah yake cewa, hadisin yana Sahihu Muslim, man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahli aljanna falyanzur ila hadha. Duk wanda yake son ya kalli dan aljanna mai tafiya a nan duniya, yana tafiya a nan duniya bai mutu ba, annabi yana gaya masa sahabban sai ce in kuna so ku ga dan aljanna daga duniya ku dubi wannan. Saboda ba duk mutum ba ne zai yi ƙarfi a addini sannan ya bar wannan addini, sai wanda Allah ya ma rayuwarsa albarka. Bare kuma malami na Yahudu wanda ya yi ilimi, ka duba shaidar da suka bayar a gaban Annabi Muhammad, sun ce huwa a'lamuhum wa ibnu a'lamihim, ya fi su ilimi kuma babansa dama ya fi kowa ilimi, bi ma'ana mai ilimi ne kuma ya gaji ilimi. Sai gashi ya bar addinin kuma ya bar zuriyar addinin yan uwansa, ya shiga addinin wata kabila bakuwa. Tunda shi asalinsa zuriyar banu Isra'ila ne, yana ma cikin jikokin Annabi Yusuf alaihi salam, ainihin zuriyan Annabi Yusuf ne shi Abdullahi bin Salam. Sai gashi ya bar addinin kabilarsa banu Isra'ila ya shiga addinin Larabawa. Ka san shedan kan sa irin wannan tunani a zuciya. Ba ma wannan kawai ba, akwai hadisin da yake Sunan Tirmidhi, hadisi na 3804, wanda Mu'azu dan Jabal yake faɗa a lokacin mutuwa. Lokacin da Mu'azu dan Jabal ya zo mutuwa yake ce ma sahabbai, inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, yake gaya wa almajiransa waɗanda suke kusa da shi a wannan lokaci, ya ce musu na ji manzon Allah yana cewa Abdullahi bin Salam ɗin nan innahu ashiru asharatin fil janna, shine mutum na 10 da zai shiga gidan aljanna daga cikin sahabban Annabi Muhammad. Wannan ba Yahudan da ya musulunta shine ma na 10 a shiga aljanna saboda darajar da ya samu a wajen Allah. Kharasha bin al-Harri, hadisin sa yana Sahihu Muslim, ya ce lokacin da na ji wannan hadisi aka ce Abdullahi bin Salam wanda ke son ya ga dan aljanna a duniya ya dube shi, ya ce to ni kuwa da na ji wannan hadisin kuntu jalisan fi hilqa fi masjidil Madina wa fiha shaykhun hasan al-hay'a wa huwa Abdullah bin Salam, faja'ala yuhaddithuhum hadisan hasanan. Yace wata rana ina zaune a masallaci, ga wani dattijo mai kyakkyawan siffa sunansa Abdullah bin Salam, wato wannan sahabin bayan rasuwar manzon Allah kenan, abin ya auku ne bayan zamanin Annabi Muhammad. Yace wata rana na tafi masallaci sai na samu wannan malamin sahabin manzon Allah a cikin masallaci yana ba da labari yana karantar da hadisin Annabi Muhammad. Shi fa Abdullah bin Salam, ina zaune ina kallon sa sai da aka gama wa'azi, falamma kama mutane sun tashi, ya tashi, fa qala alqawm, bayan an watse sai na ji wasu na cewa man sarrafu an yanzura ila rajulin min ahli aljanna falyanzur ila hadha. Kun ga malamin nan da ya tashi yanzu wanda ya gama karantar da hadisi, annabi ya ce duk wanda yake son ya kalli dan aljanna ya dubi wannan. A'a, sai na ji wannan magana, fa qultu, sai na ce kai kai kai, wallahi la attabi'uhu, zan bi shi, fala a'lamanna makana baitihi, lalle zan bi shi sai na san inda gidansa yake. Ya kama bin sa a baya, hadisin yana Sahihu Muslim. Yace hatta kada ya kharuju min al-Madina, sai na ga ashe gidansa ba a cikin gari yake ba, ya kusa fita bayan gari. Ina ta bin sa dai har dai isa gidan shi. Da na tabbata ya isa gida sai ni na taho na yi sallama sai ya fito.
Da ya fito muka gaisa, ya ce ma hajatuka ya ibn akhi, menene buƙatar ka ya kai dan uwana? Dan musulunci annabi ya ce mana al muslim akul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Don haka idan ka ce yabna akhi, ya kai dan uwana, ba laifi akai. Me ya kawo ka? In ji Abdullah bin Salam. Sai ce sami'tu alqauma yaquluna laka lamma qulta, dazu kai wa'azi, bayan ka tashi ka tafi sai na ji mutane na cewa man sarrafu an yanzura ila rajulin min ahli aljanna falyanzur ila hadha, wanda ke son ya ga dan aljanna a duniya ya dubi wannan. Fa a'jabani an akuna ma'aka, shine ne sha'awar in zo in zauna tare da kai. Kun je, amma abin da zai gwada muku mutumin nan ba shi da girman kai. Da jin haka sai ya ce subhanallah, Allahu a'lamu bi ahli aljanna, Allah shi kaɗai ya san su waye yan aljanna. Ya gaya wa mutumin. Kaga in wani ne mai cika baki ya ce ƙwarai ƙwarai mu ne, mu ne. Allahu a'lamu bi ahli aljanna, ya ce Allah shi ya fi sanin su waye yan aljanna, bawan Allah. Wa sa'uhaddithuka mimma qalu zaka, amma kuma abin da suka faɗa akwai dalili, bari zan gaya ma dalili. Kana so ka san dalili? Yace bari in baka labari abin da yasa har suke irin wannan magana. Inni baina ma ana na'im, wata rana ne ina bacci, zamanin annabi yana da rai. Iz atani rajulun, sai ne mafarki ga wani mutum ya zo min. Fa qala li, sai mutum ya ce min kum, tashi. Fa akhadha biyadi, mutumin ya kama hannuna a cikin mafarki. Fan talaqtu ma'ahu, muka tafi tare da shi. Fa idza ana bi jawadin an shimali, muna cikin tafiya da mutumin a mafarki sai na ga ga wasu dawakai nan ta haguna, wato na ga dawakai ko ya ce na ga wani doki. Fa abin nan, fa akhadtu li akhudha minha, sai na yi himma na yi yunkurin in kama wannan doki ko ɗaya daga cikin dawakan. Fa qala li, sai wannan mutumin da muke tafiya da shi a mafarkin sai ce min la ta'khudh fiha, kar ka kama doki guda cikin waɗannan dawakai, fa innaha turuq ashabi shimal, don ko hanyar yan wuta ne, kar ka bi. Fa idza ana bi jawadi, muna cikin tafiya kuma da shi wannan mutumin dai, sai na ga ga wasu dawakai manhijin, na ga wasu dawakai suna haki suna nishi an yamini, wato kaman sun gaji sun wahala, su kuma gashi ta dama na. Fa akhadtu li akhudha fiha, sai na yunkurin in kama wani daga ciki. Sai ya ce min khudh hahuna, ka kama doki guda. Sai na kama doki guda na hau. Shikenan muna cikin tafiya, fa ata bi jabalan, sai muka iso kan wani dutse. Wannan dutsen yana da tsawon gaske. Fa qala li, sai shi wannan mutum ya ce min as'id, ka hau kan wannan dutsen. Faja'altu idza aradtu an as'ada, sai in na yi ƙoƙarin hawa wannan dutsen, karatu ala isti, sai in fado kan duwawuna. In na yi yunkurin hau, saboda dutsen yana da tsawo kuma yana da wuyan hawa. Duk sa'ilin da na yi yunkurin hawa sai in kasa, sai in fado, in faɗi akan duwawuna. Hatta fa'altu zalika miraran, na dinga yin haka dai akai akai. Da ya ga na kasa hawa wannan dutsen, sai mutum ya ce zo mu tafi. Sun man talaka bi, muka kama tafiya, hatta idza bi amudan ra'suhu fi sama, sai muka iso wani gimshiki, wato wani gimshiki, wani abu kama an kafa shi haka nan, yana da tsawon gaske, baka iya ganin makurarsa. Sannan wato kamar dai wani gwafa ne haka aka kafa. Fi alahu hilqa, sannan a can samansa akwai wani zobe, akwai zobe, in ka daga kai zaka ga zoben a saman wannan sandan. Faqala li, sai ce min as'id fawqa haza, ka hau kan wannan gimshikin, wato wannan sanda da ake kafe, kamar igiya ce a tsaye amma kuma tamfar an kafa ta kamar sanda, sannan can samanta kuma akwai wani zobe. Sai ce ka hau ka kama wancan zoben. Sai ce kai fa as'adu huna, ya za a yi in hau nan gurin, ya za a yi in hau wannan abu, gashi da nisa, ka duba zoben nan yayi nisa, ba yadda za a yi hannuna ya kama shi. Shine sai ya kama ni. Fa akhadha bi yadi, da ya kama hannuna, fa zajjalabi, wato da ya daga ni sama sai ya sake ni. Sake ni da yayi ɗin nan, fa idza ana muta'alliqun bil hilqa, da na mika hannuna sai gashi na kamo zoben. Summa daraba al amuda, sannan sai ya buge wannan gimshikin abin sai ya faɗi. Sai zama ina lilo, ina riƙe da wannan zobe, katakon da ya dama aka kafa kuma gashi an ɗauke. In na sake in faɗo. Wa baqitu muta'alliqa bil hilqa, ina dai riƙe da wannan zoben ina ta lilo, na rasa yadda zan yi, hatta asbatu, sai gashi gari ya waye. To gari ya waye, da na tashi iyaka mafarkin kenan, fa ataitu nabiyya, ina zuwa ga annabi Muhammad. Fa qasastu hayya, nace ya rasulullah, kaga wani mafarki da na yi a daren nan, kaji kaji kaji. Fa qala, sai annabi ya fassara min, sai ya ce min amma turuqul lati ra'aita an yasarika, kaga hanyoyin da ka gani ta hagun ka ɗin nan, Wanda mutumin nan ya hana ka kama doki ɗaya daga cikin dawakan da suke wannan, fahiya turuqu ashabi shimal, ya ce wannan ita ce hanyoyi na yan wuta, baka bi ba. Wa amma turuqul lati ra'aita an yaminika, kaga hanyoyin nan da suke ta damanka, fahiya turuqu ashabil yamin, hanyoyin yan aljanna kenan. Gashi har ka kama doki guda daga ciki ka hau. Wa amma aljabalu, dutsen nan da kuke tafiya ka gani a gabanka, wanda ya ce ka hau ka kasa hawa, fa huwa manzilu shuhada, da ka hau masaukin waɗanda suka yi mutuwar shahada kenan. Amma walan tanaluhu, kaga ai ka kasa hawa ko in ka yi ƙoƙarin hawa sai ka faɗo akan duwawunka. Yace to ba za ka iya hawa ba kenan, don haka kai ba za ka yi mutuwar shahada ba. Sannan sai annabi ya ce wa ammal amud, amma kaga wannan gimshiki da ka gani, igiyan nan a miƙe, baka iya ganin ƙarshen ta ba, fa huwa amudul islam, na ita ce gimshikin musulunci. Wa ammal urwa fa hiya urwatul islam, igiyar ita ce igiyar musulunci, gimshikin da ka gani nan shine gimshikin addini. Gashi kuma har kai sa'a ka kama wannan zoben, kuma baka sake zoben nan ba har ka farka a mafarkinka. Sai annabi ya ce to walan tazala mutamassikan biha hatta tamuta, ba za ka gushe kana riƙe da musulunci ba kenan har mutuwanka. Ki ka ji labarin fasara mafarkin nan? Yace na ji. In ce to dalilin da yasa mutanen nan suke cewa wani dan aljanna kenan. Kaga ya ki fitowa ya faɗa masa da ai annabi kai tsaye ya ce wanda yake so ya ga dan aljanna daga duniya ya dube shi. Ya ki faɗan wannan saboda tawali'u. Ya mutu a garin Madina hijira da shekara 48, bayan mutuwar annabi shekara 37. Kun ga an binne shi kenan a Baqi'ul Gharqad. Allah shi kara masa yarda. Ka kara mana wata aya ta gaba. Bisa mashtarau bihi anfusahum.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Allah ya ce bisa mashtarau bihi anfusahum, tir da abin da suka saya ma rayukansu. An yakfuru bima anzalallahu, a ce sun kafirce da abin da Allah ya saukar, bagyan saboda hassada, kyashi, an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi, suna hassada a ce Allah ya saukar da wani yanki na falalansa ga wani wanda ya nufi cikin bayinsa. Dan me Allah zai turo annabi daga cikin Larabawa, bai turo daga cikin Banu Isra'ila ba? Shikenan dalilin. Kuma duk inda Bature ya kai a duniya, wallahi ya san musulunci gaskiya ne. Wallahi, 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 na muku rantsuwa, sun sani, billahi azim. Me yasa ba za su shiga ba? Yaushe za a ce Balarabe ya kawo addini mu shiga? Ka ina, shikenan gwamnati ta yi wuta. Bagiyan an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi. Allah ya ce to fa ba'u bi ghadabin ala ghadab, sun koma da wani fushi akan da can wani fushin da yake kansu. Walil kafirina azabun muhin, kuma kafirai lalle suna da azaba mai wulakantarwa. Ka kara gaba, wa idza qila lahum aminu.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟
Wa idza qila lahum aminu bima anzala Allah, kuma in aka ce musu ku yi imani da abin da Allah ya saukar, qalu, sai su ce nu'minu bima unzila alaina, ai mun yi imani da wanda aka saukar mana, mu da ma can muna da Taura, mun yadda da shi. Wa yakfuruna bima wara'ahu, suna kafirce ma duk wani abin da yake koma bayan sa. Wa huwa al, kuma shi Qur'anin da aka ce su yadda da shi gaskiya ne, musaddiqan lima ma'ahum, yana gaskanta abin da ke tare da su, baya karyata abin da ke tare da su. Sai Allah ya ce to in dai imanin gaskiya ne kuke da shi, falima taqtuluna anbiya Allah, don me kuke kashe annabawan Allah min qablu, zamanin da? Inda kuna da imanin gaskiya, da ba za a same ku kuna ƙoƙarin kashe annabawa ba, in kuntum mu'minin, in dai kun kasance masu imani. Walaqad ja'ahum Musa bil bayyinati.
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Wa laqad ja'akum Musa bil bayyinati, kuma lalle hakika Annabi Musa ya zo muku da ayoyi bayyanannu, hujjoji masu ƙarfi, amma duk da haka nan ba ku bi Annabi Musa din ba. Thumma takhastumul ijla min ba'dihi. Annabi Musa yana tafiya ganawa da Allah, ya tafi dutsen Tsor don ya gana da Allah, sai kuka riki dan maraki kuka koma bautansa. Annabin da na farko da aka turo muku shi kansa bai kai labari ba, bai ji daɗin ku ba. Wai fa Annabi Musa ya tafi ya gana da Allah kwana 40 kafin ya dawo, har sun koma bautan gunki. To wanda ya iya kafirce ma annabin da ke zamani ɗaya da shi bai mutu ba, bare kuma a ce wani annabin da Allah ya turo shekaru dubbai bayan tafiyan Annabi Musa alaihi salam. Wa antum zalimuna, kuna masu zalunci. Allah yake wa iz akhadna fawqakum mithaqakum.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce to ga wata alama kuma har ilau, ga wani misali da zai gwada muku cewa ba abin mamaki ba ne don sun ki imani da Annabi Muhammad. Kun ga abin mamaki na farko, a ce annabin Allah yana tare da ku, ya tafi ganawa da Allah na kwana 40 kafin ya dawo sun kafurce. Kaga wannan abin lura ne. Abu na biyu, a ce kafin Allah ya ɗauki alkawarinsu akan littafin Attaura, ka duba Albidaya wa Nihaya na Ibn Kasir, mujallal na farko, shafin 398, hadisin ya inganta. Kafin Allah ya ɗauki alkawarin Banu Isra'ila su yadda da littafin Attauran ma da suke cewa sun yi imani da shi ko? To Attauran kansa kafin su yadda za su yi aiki da littafin Attaura, Allah ya ce wa iz akhadna mithaqakum, ku tuna lokacin da muka riƙe alkawarin ku, wa rafa'na fawqakum tura, sai da muka ciccibi dutsen Tsor muka ɗaga a kansu Banu Isra'ila. Annabi Musa da ya kawo Attaura ya ce gashi, sai suka ce ba mu yadda ba. Haka kawai ka zo da littafi ka ce Allah ya turo ka, yayi magana da mu baka da baka yanda ya magana da kai baka da baka, mu gan shi kiri-kiri yadda kace ka je ka nemi ganin sa. Idan mun gan shi yayi magana da mu ya ce ga littafi ya miƙo, sai mu karɓa mun yadda. Amma haka kawai ka zo ga kai Allah ya turo ka, yaushe za mu yadda? Shine sai Allah ya ce to mala'iku su babbako dutsen Tsor, sai da aka cicciɓa dutsen Tsor saman su, wanda aka ce faktuli ajabala min jibali Filistin tuluhu farsakhin fi mislihi, tsawonsa ya kai kamar misali kilomita 5, haka nan faɗinsa ya kai kilomita 5, aka ɗaga sama suna ƙasa. Faju'ila alaihim mithlu dhulla, aka ɗora akan su kamar lema. Wa utu, sannan aka kawo bi baharin min khalfihim, aka kawo teku ta bayan su, wa narin min qibali wujuhihim, ta gaban su kuma ga wutar jahannama na tan suna kallonta. Saman su dutse, gaban su wuta, bayan su teku. Aka ce to ku amshi wannan littafin. Sai suka ce to mun karɓa. To wai dan sun ki yadda da kai Annabi Muhammad sai ka damu? A lokacin ne fa aka ce to ku zuma a ce na kun ku riƙe wannan littafin da muka ba ku bi kuwatin da ƙarfi, wasma'u, kuma ku ji duk abin da aka gaya muku. Kalu sai suka ce sami'na, mun ji, amma a zuci sai suka ce wa asaina, mun ki, mun ji amma mun ki. Annabi Musa alaihi salam bai ji daɗin zama da su ba. Allah ya ce wa ushribu fi qulubihim al-kufra, an shayar da su ijla, an shayar musu ƙaunar wannan dan maraki a cikin zukatansu. Ka duba Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam a mujallal na 17 shafi na 69, yake cewa wannan magana ta Allah tana gwada cewa duk abin da ka so shi har son shi ya raba ka da Allah, to sai Allah ya jarabce ka da shi. Abin da ake nufi kenan, kaga son dan maraki ya raba su da Allah, to sai Allah ya jefa musu son dan marakin. Ko mace ce har ya zama kana son ta, son ta ya raba ka da Allah, to sai Allah ya sa ma wannan mata ta zama ka bala'i a rayuwanka. Duk abin da ya zama ka fifita son shi akan addini, to sai ya zama jarabawa gare ka. Qul, shine Allah yake ka ce musu bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum, in dai wannan imanin ne kuke cewa kuna da shi kafin zuwan Annabi Muhammad, to tir da irin wannan imanin. In kuntum mu'minin, har ma in kuna da imani kenan, imanin da annabawa za su riƙa ja'in ja da ku, imanin da zai zama kafin a ce ku yi kaza sai an wahal da ku, imanin da zai zamanto kullum ana tawaye, kullum ana rikici da ku. Ya ce to wannan imani tir da shi, Allah shi kare mu.
Saboda haka ba abin mamaki ba ne don sun kafirce maka ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai mu dakata haka, Allah shi sa albarka cikin abin da muka faɗa, ya gafarta mana kuskure. Akwai tambayoyi. Wannan yake cewa ya halatta waɗanda ba su samu sallar idi ba da liman a ranar sallah kenan, sun ba su samu sallar idi ba, su sake nasu jam'i? Halal ne. Idan baka samu sallar jam'i ba, ba ku samu sallar jam'i ba a ranar sallar idi, daidai ne ku haɗu ku yi jam'i. Ka duba Fathul Bari, mujallal na 2, shafi na 475, da Al-Mawsu'atul Fiqhiyya Al-Muyassara a juz'i na 2, shafi na 411. Mai tambaya nan kuma ya ce, don Allah me ingancin hadisin da ake cewa ba don ya kamata mutane su riƙa rubutu da kyau. Me ingancin hadisin da aka ce ba don saƙon da ake yi ma Allah ba, ba don zunubi da ake ma Allah ba, da ya halakar da duniya? Me ingancin wannan hadisi? Ba shakka hadisin ya inganta. Abinda annabi yake cewa shine laula annakum tuznibuna, in ba dan kuna zunubi ba, da Allah ya tafi da ku ya halicci waɗansu da za su saba masa kuma su neme shi gafara ya gafarta musu. Abinda hadisin yake magana kenan, yana Sahihu Muslim, hadisi na 2747. Hadisi ne ingantacce, manzon Allah ya faɗi haka. Shine yake cewa to kuma malam, in ya inganta menene bayaninsa, don akwai masu fakewa da shi su yi barna. Wato abinda hadisin yake nunawa shine kada ka yi tamanin ana saba ma Allah don an fi shi. Kar ka yi tamanin kafircin da ake a nan duniya nan ba da sanin Allah ba ne. Duk abin da ake a duniyan nan da sanin Allah ne, kafirci ne, biyayya ne, duk da sanin Allah, da nufin Allah. Da fatan ku gane, Allah shi yayi nufin za a saba mar har ma da ake saba masa, don ko da bai yi nufin za a saba mar ba, babu wanda ya isa saba ma Allah. Ashe kenan kafiri da yake kafirci yana yin sa ne da nufin Allah. A mumini da yake bin imani yana yi ne bisa nufin Allah. To tambayar ana ita ce, wannan dama ce ga mutum kenan ya saba ma Allah? Eh, ƙwarai ko ya samu dama ya saba ma Allah, saboda a lahira ya zama cikin waɗanda za a cika wuta da su. Idan kuma ya ga dama sai ya bi Allah, kaga a lahira sai a sa shi aljanna ko? Idan ya ga cewa zai saba ma Allah saboda Allah da nufinsa ake saba mar, to sai saba ma Allah, domin kuwa da nufin Allah ake saba masa, kuma Allah ya nufa akwai jahannama inda zai tattara waɗanda suka saba mar.
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Ajmala ya kawo mana aya ko? Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mun riga mun shirya da ɗan adam tafarki guda, ko dai ya zama mai godiya ko ya zama mai butulci. Wanda ko ya butulci mu ko masa jahannama. Wannan ko ya ce bayan haka in an yi sallan gawa sai a ce ba mai shiga gaba sai liman ya wuce, sannan sauran mutane da gawar su bi baya. To wannan da ya saba ma ka'ida. Shi dai abin da annabi yake shine arrakibu khalfal jinaza, wanda duk yake kan abin hawa to ya bi bayan ita gawa. In dai akan abin hawa kake to kar ka wuce gaban gawa. Abin hawa ɗin nan doki ne, jaki ne, mota ne, keke ne, mashin ne, in dai ka hau kan abin hawa to ka bi bayan gawa, kada ya zama kana gaban gawan. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal mashi khalfaha wa amamaha wa an yaminiha wa shimaliha. In a ƙasa kake tafiya kana iya tafiya ta gaban gawan, ta damanta, bayanta, hagunta, ko ta ina babu komi. Saboda haka ayi sharadi a ce liman ne gaba, gawa na baya, wannan bid'a ce. Ku lura da kyau. To sai ya ci gaba da cewa kuma in an isa makabarta sai kaga kowa ya shiga da takalmansa. To shiga da takalma ba laifi ba ne, mutane suna kuskure a nan. Abinda musulunci ya hana shine tafiya tsakanin kaburbura da takalmi. Shiga makabarta daban da kuma tafiya tsakanin kaburbura. Ina fatan ku bambanta wannan magana kashi biyu. Makabarta shine wurin binne gawa ko? Amma an ce kaburbura fa wurin da aka riga aka binne magawan. To wuraren da aka riga aka binne gawa wuraren ne manzon Allah ya hana mutum ya tafiya da takalmi. Ka zo Fathul Bari a mujallal na 3 shafi na 160. A za ka ga mutane na takawa da takalmansu a tsakankanin kaburbura wanda haramun ne gaskiya. Allah shi kare mu. Sai ya ce wajen kabari, wajen hakan kabari sai ka ji ana musu, wasu kuma sai su samu wuri ma su zauna. To zama dama a kabari ai ba laifi.
Ka duba Sahihu Muslim hadisi na 962 wanda Sayyidina Ali yake cewa mun je makabarta, fa qa'ada Rasulullah wa qa'adna, manzon Allah ya samu guri ya zauna, mu ma muka zauna. Ai babu laifi dan ka zauna. Annabi yakan zauna a bakin ma kabarin ana tonawa yana musu wa'azi, amma kamar surutu da ya faɗa ana yi shine bai da kyau, ko kuma in mutum zai zauna din ya je ya samu jikin wani kabari ya zauna shine wanda bai da kyau. Da fatan Allah ya sa an gane. Wannan ya ce ga wasu salati guda biyu, wanne ne ya inganta? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala wa ali Muhammadin wa sallim,